To sai mas'ala ta ƙarshe daga cikin mas'alolin hadisin Abu Huraira, wanda na ce Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya ambace ta. Tattaunawa ce tsakanin malamai. Allah ya ce ka yi sallah, don haka barin sallah laifi ne. Allah ya ce kar kai kisan kai, don haka yin kisan kai laifi ne. Da barin sallah da kisan kai, wanne ne ya fi muni a wurin Allah? Kuna fahimtar maganar? Wannan magana ce babba a wurin malamai. Shine fi'lul ma'mur, a'a, fi'lul mahzur wa tarkul ma'mur, ayyuhuma ashaddu dararan 'ala al-abd, kuma ayyuhuma akrahu inda Allah azza wa jal. Wanne ne Allah ya fiki? Da ka yi abin da ya hana ka, da ka ƙi yin abin da ya sa ka, wanne ne ya fi girma kuma zai fi saurin kai ka wuta? Sannan da ka aikata abin da ya umarce ka, da ka guje wa abin da ya hane ka, wanne ne zai fi saurin kai ka aljanna? Da ka yi sallah tana kaiwa aljanna ko? Da ka bar yin kisan kai yana kaiwa aljanna ko? Idan baka yi sabo ba. Don haka da ka yi abin da aka sa ka, da ka bar abin da aka hana ka, wanne ne ya fi saurin kai mutum aljanna? Kun yi saɓani? To su ma haka suka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce ka bar abin da Allah ya hane ka shi ya fi muhimmanci sama da ka yi abin da ya sa ka. An fahimta ko? Suka ce saboda abin da duk Allah ya hane ka, to Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hana ku ku yi nesa da shi, amma ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abin da na umarce ku ku yi daidai gwargwado. Sai suka ce abin da yafi muhimmanci a wurin Allah shine ka kiyayi abin da Allah baya so, saboda abin da Allah baya so ya ce ka guje shi, abin da ya ce ka aikata kuwa sai ya ce ka yi daidai gwargwado. Shi yasa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya baku ku karɓa, abin da ya hane ku kuma ku guje shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fassarawa sai ya ce abin da na baku ku yi daidai gwargwado ne, don Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, amma abin da na hane ku kuma ku guje shi. Sai suka ce don haka ka guji abin da yake fusata Allah ya fi akan ka aikata abin da ke faranta wa Allah, idan kana son abin da ke gurin Allah. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, akasin hakan, abin da Allah ya umarce ka dole ka yi, abin da Allah ya hane ka dole ka bari, amma ka yi abin da Allah ya umarce ka shi ya fi girma sama da ka bar abin da Allah ya hane ka. Sannan ƙin yin abin da aka umarce ka zai fi saurin kai ka wuta sama da yin abin da aka hane ka. Da yawa daga cikin kafirai da za su shiga wuta, ko kuma dukkan kafirai da za su shiga wuta, za su shiga wuta ne saboda sun yi abin da aka hana su ko sun ƙi yin abin da aka sa su. Me aka sa su? Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Su kuma sai suka yi alkufur. Alkufur kuma shine kin yin abin da aka saka, kin karɓar imani. Wa man yakfur bil iman, kaga kafircewa da imani suka yi. Don haka ba wai sun yi abin da aka hana su ba ne, a'a, sun ƙi yin abin da aka sa su ne. Kuna fahimta? Sai da suka ƙi yin abin da aka sa su kafin daga baya suka yi abin da aka hana su. Allah ce kar ku yi shirka. Shirkan ne suka fara yi ko kuma kafircin ne suka yi kafin sai suka yi shirka? Kafircin ne ya jawo ai. Don haka ƙin karɓar saƙon Allah shi ya jawo sai suke shirka. Kuna fahimta?
Ba wai shirka ce ta jawo suka ƙi karɓar saƙon Allah ba. Don haka farkon abin da zai kai su wuta shine ƙin abin da Allah ya ce su yi ba su yi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Iblis ya yi laifi, sai Allah ya tsine masa. Allah ya ce Annabi Adamu ya yi laifi, sai Allah ya cire shi a aljanna. Wane ne laifinsa ya fi girma? Iblis me ya yi? Ya yi abin da aka hana shi ne ko ya ƙi yin abin da aka sa shi? Annabi Adamu shi da ba a tsine masa ba, kawai aka ce ya fito daga aljanna. Yin abin da aka hana shi ya yi ko ya ƙi yin abin da aka sa shi? Don haka wanne ne dama-dama? Ina fata kun fahimci wannan. Farkon abin da aka saba wa Allah da shi a duniya shine laifin da shaiɗan ya yi, shine ƙin yin abin da Allah ya sa shi. Farkon abin da laifin da ɗan adam ya fara yi kuma duka ba ƙin yin abin da Allah ya sa shi ba ne, yin abin da Allah ya hana shi ne. Annabi Adam an ce kare ci itace, sai ya ci. Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Ƴaƴan Annabi Adamu kuma ɗayan ya kashe ɗayan, ba sun ƙi yin abin da aka sa su ba ne, sun yi abin da aka hana su ne. Don haka a taƙaice ya ɗan uwana, idan kana so ka kiyayi Allah, ka kiyayi azabar Allah, me ya kamata ka fara mai da hankali da shi? Shine ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Da shi manzon Allah ya fara faɗa. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, shi Allah ya fara faɗa kafin wa ma nahakum anhu fantahu, kafin wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Muna fahimta da kyau? Don haka duk yadda kake da ƙoƙari akan baka sabo, baka kaba'irai, baka zina, baka sata, baka asabul mubiqat, baka shirka, baka sihiri, baka kisan kai, baka cin riba, baka duk abin da aka faɗa cikin asabul mubiqat, ba an hana ba? To kar ka yadda kuma fa aje a samu abin da aka umurce ka kayi baka yi. To waɗannan duk don ka bar su ba zai hana ka komi ba. Kafiran duniya za su shiga wuta ne a dalilin farko saboda sun ƙi imani ko saboda suna aikata laifuffuka na sabo? Saboda sun ƙi imani. Kuma shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce ba abin da zai sa ka samu kusanci zuwa gare ni sama da kayi abin da na saka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ku fahimta. Zaka ga wani mutumin kirki ne wai, amma baya sallah. Ai mutumin banza ne. Baya cin kuɗin mutane, baya zalunci, baya wane ne, baya shan giya, shi kwamaran ne, baya komi, amma baya sallah. Wannan dan wuta ne. Amma yana sallah, yana zakka, yana azumi, yana hajji, yana abubuwa na farillai, sai dai kuma yana kirɓa tsiya, yana shan giya, yana zina, yana sata, yana wane ne, yana wane ne. Waɗannan irinsu ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce wato khalatu amalan salihan, ya yi mai kyau ɗin da aka ce yayin, wa akhara sayyi'an, kuma ya yi tsiyar da aka hana shi. Sai Allah ya ce asallahu an yatuba alaihim, waɗannan akwai saran Allah zai yafe musu. Amma in ka ga mutum a wuta, to lam naku minal musallin, baya sallah ne. Wa lam naku nut'imul miskin, baya ba da zakka. Kaga kin yin abin da aka saka ya fi saurin kai mutum wuta sama da aikata abin da aka hana ka. Jama'a ana fahimta? Yin abin da aka hana ka yana kai ka wuta, amma kin yin abin da aka saka ya fi kai ka wuta. An fahimci wannan da kyau? To wannan shine wato wata fa'ida mai kyau da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa akan wannan hadisi da muka karanta. Shi yasa ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da shi, ya ce abin da na umarce ku ku yi, sannan abin da na hane ku ku gudu, ku guje masa. Yace saboda Allah ya san duk abin da aka umarce ku ba komai za ku iya ba, kuma ba za ku iya dole cikakke ba, sai ya ce ku yi daidai gwargwadon ku, kar ku tsaya an ce ka yi kuma ka tsaya a baya, amma abin da na hane ku ku bari gaba ɗaya. Ya ce ku bari gaba ɗaya saboda duk yadda ka yi da abin da aka hana ka, ta yi wata rana ka yi abin da aka hana ka.
Amma ba za ka taɓa samun, ana iya samun mutumin kirki ya yi saɓo ya aikata abin da aka hana shi, amma ba za ka taɓa samun mutumin kirki a ce ya aikata kaza farilla kuma bai yi ba. Babu shi duk cikin mutanen kirki, ba wanda yake barin farillai in dai mutumin kirki ne baya ba. Amma ana iya samun mutumin kirki kuma ya aikata kabira. Ina fata an fahimci wannan. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi waɗanda suka aikata laifi, wani yayi sata ya yanke masa hannu, an yi haka, wani yayi zina an jefe shi, wani yayi kaza, ana samun su su yi haka. Amma ka taba jin an kawo wani baya sallah? Ba sa wannan. Don haka ana iya samun mutumin kirki ya aikata sabo ko ya aikata kabira, amma ba a samun mutumin kirki kuma ya ki aikata farilla. An fahimci wannan?